Ya ban wasu kai. Eh, zai yi ban wasu.
Na'am. Za a iya farawa? Na'am. To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta 'ya'ya.
Amin.
Ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai.
Amin. Amin.
Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ke son sa, wanda dalilin ƙaunarsa za su shiga aljanna.
Amin.
Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da yin biyayya zuwa gare shi. Dukkan abin da ke cikin littafin nan na umarni, Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan wani abin da ke cikin na koyi ko kuma na hannuwa, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta da hannuwa daga gare shi. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi kan darasi na 18 a wannan littafi, a babi kuma na 8. Yau muna 7 ga Rabi'u Sani, shekara ta hijira 1349, 1439. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Sati da ya gabata mun yi karatu akan sanya kwalli na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yana sanya kwalli a gidansa, musamman kwalli na al-ithmid. Mun yi bayanin falalan wannan kwalli din. Daga satin da ya gabata zuwa yau, akwai wanda ya samu ikon saya? Akwai su ko? To mun samu bawan Allah ne bayan kai ba. Malam Mansur, ka saya? To alhamdulillah. Bayan su ba akwai wani? Da ta Saya ba, Allah ta'ala ya bashi ikon saya. Allah ta'ala ya taimake mu. Yau za mu tashi kan babi na takwas, shine babu ma ja'a fi libasi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin tufafin manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi.
Amin.
Irin tufafin da yake sanyawa. Babin zai bayani akan nau'ukan kayan da yake sawa, wanne da wanne yake sawa. Na biyu, da bayanin siffar kayan, saboda kaya suna da siffa kala-kala. Na uku, da bayanin irin launin kayan da yake sawa. Amfanin sanin siffar kayan, wanda ke samuwa a yau, yana da kyau kai ƙoƙari ka saka. A cikin launin kaya akwai wanda ya ba wa falala, akwai kuma waɗanda yake sawa bayan wanda ya fi falala. Amfanin sanin waɗannan ababe, sai mu duba me ya faɗaitar da mu wajen zaɓen kalan kaya. Baya ga wannan, akwai irin kayan kuma da ya hani da cewa kada maza su saka, sai ka yi ƙoƙari ka nisanci sanya wannan kaya. Mafhum? Tayyib. To wannan shine rayuwa ta addini. Duk abin da za ka yi, sai ka duba annabin da Allah ya turo zuwa gare ka yayi shi. Kaga saboda addini yadda ya damu da mu, hatta kaya ba a bar mu kara zuba mu sakawa, sannan aka karantar da mu wani launi za mu sa, wani irin kala za mu saka, wani irin nau'i za mu saka, idan za mu saka wace addu'a za mu yi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Idan sabon kaya ne, me za mu faɗa wajen sa shi? Idan kayan da muka saba sa ne, me za mu faɗa wajen sa shi? Idan wani ya saka sabon kaya, wace irin addu'a ya dace mu masa? Kana ga mutum ya yi ɗinkin sallah ya fito, matuƙar sabin kaya ne, akwai addu'ar da sunna ta karantar ka masa. Duk wannan addini bai bar mu kara zuba ba, kuma idan muka yi su duka ibada muke yi. Mafhum? Tayyib. Gabanin kutsawa zuwa ga karatu, a takaicen takaitawa, iya da kyau mu tunatar da mu da kanmu wasu abubuwa muhimmai kan abin da ya shafi kaya. Na farko, tambaya zan yi: shin mun taɓa tuna cewa suturar nan da Allah ta'ala ya mana baiwa da ta ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ka taɓa tunani akan cewa wannan suturar na daga cikin manyan ni'imomi da Allah ta'ala ya maka a rayuwar duniya? Akwai halittun da sun fi ka ƙarfi, kamar zaki, tsirara yake tafiya.
Allahu akbar.
Allah ta'ala ya sauwaƙe. Uzurin da zai faru ko dalilin da zai faru ka hoto kana yawo a gari tsirara, lamarin ya lalace. Akwai dabbobin da sun fi ka girma, tsirara suke yawo, kamar mai kamar zaki. Akwai dabbobin da za su yi fin ka wayo, kamar dila, tsirara suke yawo. Akwai dabbobin da sun fi ka hatsari idan kana da hatsarin, kamar mai kamar maciji. Amma dukkan dabbobin nan kowanne tsirara yake yawo. Amma duba mun, sai Allah ta'ala ya mana ni'ima da muke sanya sutura mu rufe jikinmu. Ka taɓa tunanin girman wannan ni'ima? Ka kaddara a ce yadda duniyar dabbobi suke haka ake rayuwa, al'amari ya lalace. Shi yasa daga cikin fa'idodin sanya sutura, malamai suka ce akwai siturul aura, akwai rufe al'aura. Rufe al'aura ni'ima ce mai girma na sanya tufafi a jikinka. Yau a ce al'aurar mutum ta bayyana, ai mutunci yana zubewa. Shi yasa ko da tsugunawa za ka yi, sai ga sai ka shiga wurin da ke da me da daraja da sirri, sai ka buɗe al'aurarka, sai ka biya buƙata ka fita, ko da ba cikin gidanka ne. Wanda yake bayyana mana daga cikin fa'idodi na sutura, na sanya kaya, shine akwai siturul aura, akwai suturta al'aurar da ke jikinmu. Na biyu, daga cikin malamai suka ce akwai alhimaya min alharri wal bard, akwai samun kariya daga sanyi ko kuma daga zafi da sanyi. Tufa a jikinka akwai time da kake sa sai maka maganin zafi. Idan ana zafin rana sai ka fita cikin ranar babu tufa a jikinka, ya zai zama? Idan ana sanyi, sai ga kayan da muke sanya a sanyi ma na daban ne. Wani idan ya sha naɗi, ya ɗaura kaya, ya shiga gare, ya shiga alkyabba, sai ka ɗauka sarauta aka bashi, kuma wallahi ba sarauta, sanyi ne. Idan aka shiga sai ga kowa suturarsa ta canja. Ka san wannan ya shi ma ni'ima ne gare ka. Ka saka a jikinsa a lokacin zafi, ya rage maka zafin rana. Idan kana cikin AC an kunna, ya takaita sanyin da ke shiga cikin kada ya cutar da kai. Idan ana lokacin sanyi, ka sanya kaya masu kauri, cikin taimakon Allah ya takaita maka wannan sanyin. Kaga wannan ma ni'ima ce ga wurin Allah ta'ala. Na uku, malamai suka ce daga cikin fa'idodin libas, kaya, shine azzina, ado ne. Kayan yadda suke ado a zahirinsu, to idan ka saka kaya suna ƙara maka ado.
Yanzu duk yadda kowa yake a nan wurin da sutura, Allah ta'ala ya sauke. Inda ba kowa zai bayyana ba suturan, wani fa muni zai na fitan hankali, wani ma sai ka gudun ka gan shi. Amma da aka dan sanya kayan, inda ya dan koma ne sai ga an rufe shi, inda ya girma da yawa sai ga an dan mai an yi covering ɗinsa, shi ma yaro. Inda yake da wani mummunan tabo, babu wani wanda yake sanin wannan tabo a jikinka sai kai da wanda yake kowa kusanci da kai ko iyalanka. To sai ga ka saka tufafi a jikinka, babu wani wanda ya san ma me yake ciki, sai ya zama duk wani abun da ke jikinka na aibi ba a iya gani. Akwai wanda yake da aibi na mummunan halitta a jikinsa, amma sai ka zama da shi shekara 30 baka sani ba. Na amme dalili? Saboda suturar da ke jiki ba za ta bari ka gani ba, kuma yana baka sha'awa. Inda ko wannan aibin zai bayyana, to bi hakika babu kokonto da al'amarin sai ga yayi muni. Wani lokaci idan kiba ta yi yawa, in ka sa sutura sai ga nan takaita kibar, ba a ganin ta a fili karara, da haka ba kowa zai ga munin ta yawa ba. Idan siraranta yayi yawa, in ka sanya sutura sai ga ya koya siraranta, ba kowa zai ga munin ta ba. Duk wannan iya daga cikin ado na sanya sutura. Mafhum? Tayyib, na daga cikin kuma fa'idodi na sutura. To da haka daga cikin fa'idan sanya kaya a jikinmu, na farko rufe al'aurar, na biyu yana mana maganin sanyi da maganin zafi, bisa ga yadda muke canjawa daga nau'in kaya zuwa ga nau'in kaya. Idan ana sanyi sai mu sa wani irin kaya na mai kauri, idan an zo wanka sai a sa mai, sai a yi da ruwan zafi. Idan ana kuma lokacin mai zafi sai a yi wanka da ruwan sanyi, kayan kuma sai a saka mai wanda yake da sharara a jikinsa. Kowanne da lokacin da ya dace. Akwai wani mahaukaci, shi idan ana zafi sai ya hura wuta ya ta jin dumi, in ana sanyi ko sai sako ɗan gajeren wando yana an ce mai ce lokacin abu a yi shi. Shi kowanne time ɗinsa yake morewa ya yi shi da yake so. To kaga ban da hauka ai ba mai hankalin da zai yi wannan. Shi yasa sai aka ce mahaukaci, amma mai hankali ai ba zai yi wannan ba. Kowanne akwai lokacin da ake sanyawa. Kalmar libasun shine tufafi, wato irin wannan tufafi da muke sawa yana zuwa da ma'anoni da dama a cikin Qur'ani. Masalan, akwai lokacin da Allah ya kira dare kansa da cewa sutura ne, tufafi ne gare mu. Waja'alna al-laila libasa, Allah ya ce sai muka sanya dare ya zama sutura zuwa gare mu. Na'am, me dalili? Ya zama sutura, a dare kake iya shiga cikin gidanka ka samu sirrantuwa, ka huta. A lokacin dare in mutum zai kwanta, a nan yake sanya manyan kaya ko kwabewa yake? A da yake cewa, amma sai ka ce daren sutura ne, saboda me? In ka cire kayan, shi daren ya suturta ka, ba mai ganin ka kana cikin gidanka, cikin iyalanka. Kuma mafiya yawa kana tsammanin baƙo haka kawai zo maka gida ƙarfe 2 na dare ko 2 na dare ko 3 na dare. Kaga a lokacin ka kulle gida, ba ka ma tsammanin baƙo ya zo, sai dai in daman yana kan hanya, to wannan ba ka magance kana jiran zuwansa. Amma akwai lokacin ziyara, da safe, da rana, da yamma. In dare yake kowa yana kulle gidansa sai ya shiga. To kaga daren ya suturta ka da inda kake iya kwabe kayan jikinka ka huta ba tare da na waje ya san ma ka kwabe ba. Ke sa Allah ya kira dare sutura ne zuwa gare mu. Sutura na iya zuwa kuma da ma'ana a lafazin Qur'ani kaman wato rufa wa juna asiri. So kaga in kace waja'alna al-laila libasa, ya zama mun sanya dare gare ku ya zama mai rufa muku asiri. Ka gaji sai ka huta, ba ka da lokacin iyali yanzu ka samu, kana so ka yi bacci sai ka kwanta, kaya sun daina cikin ka sai ka cire manyan kaya ka saka ƙanana sai ka kwanta ka yi bacci a huta. Kaga dare ya yi mai ya rufa maka asiri. Wani lokaci sai Allah ya kira iyalanku maza da mata ga juna sutura ne. Shi yasa ya ce kunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Me amfanin wannan shine maza matanka suna rufa maka asiri, kai ma kana rufa musu asiri. Kowa akwai amfaninsa ga dan uwansa. Shi yasa Allah ya ce kunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Don haka ma'anar sutura kuma iya zuwa da ma'anar mai abin da ya lulluɓe ku, ko mai daɗi ko mara daɗi. Kamar yadda Allah ya kira al'umma da ta juya masa baya, ya ce ya lulluɓe ta da yunwa da tsoro. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi. Allah ya muka samu su suturar mai yunwa da tsoro. Kaga bi ma'ana kenan ya lulluɓe su. So da haka a nan ya zo kuma ma'anar sutura shine lullubewa, wanda a zahiri za ka ga kai ma suturar kayan ka na lulluɓe ka. Rufa asiri da Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kayan jikinka ma yana rufa maka asirin. Waja'alna al-layla libasa, yadda muka sanya dare ya zama hutu gare ku, ya zama rufin asiri gare ku, kayan jikinka na rufa maka asiri. Zaka za ga dukkan ma'anonin suna da alaka da juna. Mafhum? Tayyib. Amma wannan kaya da muke magana a kansa shine sutura na kayan jiki, ba maganar iyali matsayin sutura ko dare matsayin sutura ba. Mafhum? Tayyib. Wannan kuma Allah ta'ala shi ma ya ji hankalin mu gare shi a cikin Qur'ani, cikin suratul A'raf, da yake ce mana: ya bani adama khuzu zinat, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasun taqwa. Allah ya ce ya ku yan adam, qad anzalna alaykum, hakika mun saukar akan ku libasan, wani irin tufafi da ke rufe al'aurar ku. Saukar da wannan shine mutum da ba akwai lokacin da babanmu Adam da iyalinsa Hawwa'u suka ci itaciyar da Allah ta'ala ya hana su. Me yake faruwa? Sai aka cire tufafin jikinsu. Wannan yake bayyana maka bayyana tsiraicin mutum kaskanci. Shi yasa Allah ya ce yanzu anhuma libasahuma li yuriyahuma sawatihima. Sai aka cire suturar gaba ɗaya, sai annabi Adam ya zama babu riga ba wando, iyalinsa babu zani babu riga ba mayafi babu hijabi ba niqabi ba komai, kawai al'aura sai ta bayyana. To da aka koro su bayan ƙasa duniya, sai aka ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasun taqwa. Sai Allah ta'ala ya sanya wannan sutura gare su shine sutura na kaya da yanzu muke sanyawa, sai aka ce su zo su nema. Sannan kuma akwai libasun taqwa, wanda shi kuma wannan na imani ne. Allah ta'ala ya mana baiwa da wannan imani. Kaga a nan yake nuna mana lokacin da suka tuba zuwa ga Allah ne da Allah ya karɓi tubansu, fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. A lokacin sai Allah ya ba su sutura. Da wannan malamai suka ce kenan ashe wanda aka fi tubansa aka ba shi sutura, ashe suturar kenan menene? Rufin asiri ne. Mafhum? Tayyib. Haka idan muka duba cikin suratul Nahl aya ta 81, Allah ta'ala ya ƙara kiran libas a gare mu: waja'ala lakum sarabila taqikum al-harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce kamar haka Allah ya sanya muku kaya, wannan sutura kenan da ke kare muku zafin rana. Allah da kansa ya ce kayan suna rage muku zafin da kuke ji. Sannan kuma ya ba ku suturar da a filin daga take kare ku daga abokanan gaba, kamar sulke. Soja nawa za a harbe shi dalilin hular da ke kansa wanda ba ta fashewa, sai Allah ya saving kansa, wanda inda alshashin ya shiga kan zai iya zama sanadinsa. Soja nawa ke saka riga ta yaƙi wanda za a harbe shi a ƙirji kawai alshashin ya faɗi gaba gare shi, saboda rigar alshashin ba ya shiga jikinta. Sai Allah ya ce wannan ma sutura muka ba ku don ku samu kariya a filin daga. Kaga kenan ashe libas din ma akwai manufa kala kala. Wannan kaya ne da muke sanya ko don mu yi ado ko don mu rage zafi ko sanyi ko mu yi abin da ya kama da wannan mu rufe al'aura. Akwai sutura kuma da ma ƙoƙari kake wajen rufe ranka daga hari, shine sai zama abokin gaba ko da ya je ko abin da zai cutar da kai, Allah ta'ala yana kare ka. Mafhum? Tayyib. Haka wannan ke bayyana mana ashe sutura, libas da aka hada, tufafi, babban al'amari ne. Kayan da muke sanyawa na daga cikin ni'imomi da Allah ta'ala ya mana don mu ji daɗin rayuwar duniya. Rashin sutura yana taɓa mutuncin mutum, yana iya sa a wayi gari wane bai ma ga yafi wane. Yanzu duk da sutura a nan wurin, wane ya yadda da wane wansa ne, wane ya yadda wane babansa ne, wane ya yadda wane kaninsa ne, wane ya yadda wane kawunsa ne, wane ya yadda wane babbansa ne. Allah ya sauwaƙe, inda duka ba sutura, waye ba waye ba, wane ga girman wani? Hatta mutunta juna da ake, suturar na daga cikin abin da take sa mutum ya mutunta ɗan uwansa. Ɗaya daga cikin magabata ɗaliban Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya masa rahama, Sheikh Usman Mujaddadi, iyalinsa ta ɓata masa rai, ransa ya ɓaci. Ya ce duk gari kowa yana ga girma na, ke ba kya gani? Sai ta ce to a garin wa yake ganin kai da nake ganin ka? Ai babu. Mafhum? Tayyib. A gaba na gaba, malamai na musulunci suka ce shi tufafi asalinsa ya shiga cikin al'amuran da asalinsa al'ibaha ne. Dukkan wata sutura asalinta halal ne.
Ba a haramtar da ita sai an samu dalili na shari'a da ya haramta. Da abinci da abin sha asalinsu, da tufafi asalinsu halal. Da yin sadaka da za ka ɗauka ka bayar naira 10 ko 100 ko 1000 ko miliyan 1, gwargwadon abin da Allah ta'ala ya baka, asalinsu duka halal ne, ba a iyaka ba. Saboda hadisi ya faɗa, ya ce kulu washrabu walbasu wa tasaddaqu min ghairi israfin wala makhilatin. Ku ci babu iyaka, ku sha babu iyaka, ku yi tufafi babu iyaka, sannan ku yi sadaka da abin da kuka ga dama, amma kar ku yi almubazaranci, kada kuma ku yi rowa a cikinsa. Ku yi tsaka-tsakiya wajen cinka abincinka, tsaka-tsakiya ne, moderate ne. Abin da za ka sha moderate ne, tsaka-tsakiya ne. Tufafinka moderate ne, ba ka wuce iyaka wajen almubazaranci. An tambayi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, wani tufafi zan saka? Ya ce ka saka tufafin da mai hankali ba zai ce kai almubazaranci ba, wawa ba zai maka dariya ba. Shi ne kawai tsaka-tsakiya. Ana cikin yunwa, duk makwabtanka anguwar ba mai abincin da zai ci, kuɗin makaranta ‘ya'yansu naira 20,000 ya gagare su, sai ka je ka ɗinka riga da wando miliyan 1.5, ko kuma ka saka takalmi kafa ɗaya naira miliyan 1, wanda wannan duk anguwar da aka haife ka aka ba su miliyan 1 shi kuɗin duk makarantar ‘ya'yansu na shekara guda. Da Allah mai hankali zai ce an yi almubazzaranci ko ba zai faɗa ba? Zai ce an yi. Ba a hana ka sa ba, amma ka duba bukatun na kusa da kai, ka duba menene ya dace na saka. In ka haƙura da takalmin miliyan 1 sai ka sai na 30,000 ko 40 ko 50 ko 100, sai ka ba su 900,000, an ci riba ko ba ci ba? Sai ka saka ma na miliyan 1. Yanzu ka zo gaba na masu kasa miliyan 1 ne, ne ba sani ba. Ba ma kowa ya san in ka sa na miliyan 1 ka sa ɗin ba. Sai ka saka riga ta miliyan 2 ka shigo masallacin nan, duk adadin jama'a bai wuce mutane biyar ko 10 suke iya gane ma kayan da ka sa ba, saboda ba shi ke gaban su ba. Saboda shi mutuncin ba rigar ce kadai mutuncin ba, ɗabi'unka da halayenka da gaskiyarka da amananka da adalcinka, wannan shine kashi 90 da ya kai cikin mutuncin naka. Tufafin kawai rakiya suke yi. So wannan shi yasa a ƙa'ida asalin su halal ne, babu iyaka, kana iya aiki da su, amma sai ka kiyaye kuma mai shari'a ta hana ka da kai. Idan za ka ci abinci, sai ka ci tuwon masara, ka ci tuwon shinkafa, ka ci dankali idan kana so, ka ci doya, ka ci indomi, duka mai dalili don an ce kulu, ku ci. Amma ga nama alade ka ci, a mai dalili don Qur'ani ya ce kana ci. Mafhum? To shi asali abinci, duk abin da shari'a ta yi shiru a kansa to halal ne. Abun sha, duk abin da shari'a ta yi shiru a kansa halal ne. Sai ka sha ruwa, ka sha kunun zaki, ka sha tsumi. Waye san tsumi? Ina ji kun san shi ko? Ka sha soboro da yadda kake so ko? Gaji dan zamani ce ka sha juice, shi bai ji an taɓo ba. To ka sha juice, ka sha Five Alive ko? Duk waɗannan sai ka je ka sha. Shi bai ji an kira juice ba, sai ya ƙara samun ka sha juice. So duk waɗannan ai kaga yanzu idan ka sha juice, Five Alive, sai na ce ina aya, kana da ita? Ba ka da aya kan ta ce a sha Five Alive. Me yasa ka sha? Don shari'a ba ta hana ba. Giya kuma me yasa ake ce haramun ne? Saboda shari'a ta hana. To shi yasa su waɗannan abubuwan wanda yake aiki da su ba shi ake ce a ka dalili ba, wanda ya haramta ke ka dalili. To haka kaya asalin su halal ne, wanda ya haramta shi da aka ce ina dalilin cewa wannan kayan haramun ne. Akwai anwa na kaya da shari'a ta iya cewa haramun ne mu nisanta, kamar wajen sanyawa. Na farko isbali, mutum ya sa wando yana taka shi. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi a hadisin Muslim ya ce haramun ne. Salasatu la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Na farko ya ce al-musbil, wanda yake isbali, a hadisi na 106. To kaga a nan wajen sanya kaya ba a son namiji ya taka. Sai zama shaidan da wayo da dabara, sai kaga mutum da matarsa su je anguwa, shi wannan sai yayi safa da shi kaman baro, ita kuma sai ga zanin ta can nisfu sa, rabin kwabri.
Na'am.
Ita natan sai shaidan ya sa yake koyi da wanda matar sai dace ta yi, ita kuma take koyi da shi. Saboda shaidan da dabara, za ka ga mafiya yawan mata zanen ina yake? Nisfu sa din ne, bai isa kasa. Wanda su aka ce nasu ko ya ja kasa ba damuwa, shi kuma wanda aka ce kada ya ja kasan, to shi yake ja kasa. Ba a so ya wuce idon sawu, amma shaidan baya bari. Wanda na daga cikin sunnonin da ke ba wa 'yan boko wahala shine ya tabbatar idansa bai wuce idon sawu ba. Haka fiyayyen halitta ya karanta. Duk wani wayewa a duniya da yasa kake ga wai kana jin kunyan bin manzon Allah, fahimtar ka na addini da imani da saura. Imanin wallahi baya kaiwa geji Sai ka sallama wa duk abin da Annabi ya faɗa.
Allahu akbar.
Ba ka tsoron wani, ba ka tsoron zargi, addini kake yi.
Allahu akbar.
Shikenan, shine addini. Su haka idan kana musulmi, babu wata waye wanda za ka jin kyaman abin da Annabi ya yi, ko aibatawa, ko bakar magana, ko sharri, ko menene, in dai Allah kake bi, ka bi shi. Don dama alamar tashin kiyama, Annabi ya ce alqabid ala dinihi kalqabid ala jam. Wanda ya riko da addini zai waye gari kamar ya riƙe garwashin wuta ne. So haka dole ka riƙe, idan kuma ka yarda ka yadda addinin naka. So da haka dole a riƙe saboda shine hanyar tsira. Dan ka daga sutura ka bata wuce idan sabuwa, ka cutar wa, ka tsokana wa, ka aibata, ba kai shafa ba, ina ruwan wani da kai? Wani kayansa na al'ada yake sa, in ka gani ko ba ka san dariya sai ka yi dariya, amma ba ka aibata ba. Dan me? Dan al'adarsa ne, a zauna lafiya. To bare kai da kace addini ne, kayan al'adu nawa ne ko a TV ka gani sai ka ga al'ada ko menene. Wani fa kayan al'ada zai sa fatar dabba, fata ce ta dabba ko ta kura ko ta damisa, me dalili? Saboda al'adarsa ce. Kuma ka gani ka yi dariya ka bashi, bai dame ka ba. Dan me? Dan al'adarsa yake yi. To kai fa ba al'ada ba, addini ne. Addini nan kuma shine duniyar ka, kuma shine lahirar ka. Sai za ka yi kyamar al'adu nawa mutane suke ranar al'ada ga mutum ya fito kayan babu iyaka. So za ka fa jama'a, wayewa, sanin ya kamata shine mu bi Allah, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya nan fa iya rayuwarka ne. A yau ɗin nan kowa zai iya rasuwa, daga ya rasu duniyar ta kare, magana ta kare ke. Allah ta'ala ya taimake mu. Daga cikin kayan da aka hana mu sanyawa kamar akwai libasul harir, kayan harir shari'a ta ce haramun ne na mu saka, baya halatta saka. Akwai libasul shuhura, kayan shuhura shine kawai kai ka saka kaya unique da duk garin kowa san ba shine kayan addini ba, ba shine al'ada ba. Sha'awar ka shine ko ina ka je a ga kai na daban ne kawai, shine burin ka, in ka wuce a gane. To ba a son libasul shuhura, kayan da zaka sa wai don ka ja hankali. Akwai kayan in shi sa a duk garin da kake idan zaka sa ka sai ka duba mutane masu mutuncinsu wani irin kaya suke sawa. Jama'a, ko ƙasar da ba ta musulmai ba fa akwai kayan masu mutunci, akwai kayan marasa mutunci a ko ina kaje. Yanzu kaje Ingila, in kaje Amerika, akwai rigar da in ka saka ta masu mutunci ne, akwai wanda ka saka kuma ta nigogi ne, nigas ne. Akwai hular da ka saka ta masu mutunci ne, akwai wanda ka saka ta nigogi ne. To shi sa ko da za ka sa kayan mutane bisa ga al'adarsu, to sai ka duba wanne ne masu mutuncin ke sawa. Kana iya gane masu mutuncinsu da irin kayan da shugabanni suke sawa. Mafiya yawa sai kaga su suke sa kaya na mutunci. Saboda ne? Saboda ko da public opinion baya barin shugaba ya fitar da bata da mutunci. To sai ka duba me suke sawa. So ko da a jinsin kayan su zaka musu kara ka saka, to sai ka duba wanne ne masu mutuncin suke sawa. Kamar yadda Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin hafizahullah ya faɗa, ya ce sai ka duba na masu mutunci ka saka. Daga cikin kayan da shari'a ta hana mu shine dukkan kayan da ya zama wata al'umma ta keɓanta da shi don addininta, ita kadai take sawa, to baya halatta ka saka. Saboda hadisin Abu Dawud, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Amma a nan iya nufi shine kayan da ta keɓanta da shi, ita kadai ne, ba ta tarayya da kowa a cikinsa. To wannan shi ba a so ka saka in an keɓanta da shi don addini. Akwai kayan da na addini ne, a na bukukuwansu ne, wannan ba a so ka saka. Amma sauran kaya da ake sawa wanda ko da musulmi ne ke ƙasar yana sawa, in ka saka babu laifi a kansa, saboda bai zama sun wani addini ko al'umma ta keɓanta da shi ba, kawai ya keɓanta ne da al'adar wani wuri wanda 'yan uwanka musulmai da suke wurin su ma suna iya wannan, to wannan babu damuwa a kai. Mafhum? Tayyib. So waɗannan su ne irin kaya da shari'a ta hana. حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا الفضل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة رضي الله عنها قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin Humayd ar-Razi, daga Al-Fadl bin Musa, zuwa ƙarshe daga Abdullahi bin Buraida, daga Ummi Salma radiyallahu anha qalat, tace: kana ahabbu thiyab ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mafi soyuwan athiyab, shi ma duka nau'i ne na tufafi, ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah tsira da miki sabbata gare shi, alkamis, shine riga.
Wannan hadisi ya zo cikin Mishka, ta hakikin Mishka na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, juz'i na 4 a shafi na hadisi 4328, cewa hadisi ne sahihi, cewa mafi kayan da manzo Allah ke so ya sa a jikinsa, mafi soyuwa, mafi soyuwa, shi akwai wasu wanda yake so bayan wannan, amma mafi soyuwan gaba ɗaya shine alkamis. Yana son sanya riga, saboda Laraba suna da kaya kala kala, akwai riga, akwai wanda ba riga ba. Suna da rida. Rida shine abu kamar mai mayafi, yadda shigen abin da ake sanyawa a ihrami na aikin hajji ko umra. To shi mayafi ne wanda yana iya faɗuwa, shine izar wa rida. Sai a daura kamar zani a nan, sai a ɗauki rida din sai a daura. To kaga wannan shi ma tufafi ne. Akwai alkamis, riga. A wajen Balarabe an ce riga ita ce suturar da ke da siffofi manya guda biyu. Na farko, take da wajen sanya hannu ke baɗe, za ka saka hannunka a cikin wurin kamar yadda wannan yake a ɗinke, za ka saka hannun dama, za ka saka hannun hagu. Kaga wanda zai saka rida, mayafi, yana duba gaba da baya? Usually ba ce kula da kawai ya yafa ta nan, ya yafa ta nan wurin. Sai siffa ta biyu, ya zama suturar na da gurbin wuya da za a gane ga wuyanta. In an ƙara na uku kuma, ana iya gane gabanta da bayanta. Shine yanzu kamar wannan, gabanta ga alamar aiki a gaba, bayan kuma bayi da aiki. To wannan shi ake kira kamis, alkamis. Shine hannu, ana iya gane wajen hannu na dama da hagu, ana iya gane gurbin wuya, sannan kuma ana iya gane ga gabanta ga bayanta. Idan mayafi ne, in na yafa shi ta nan, na yafa ta nan, akwai wani gaba, akwai baya. Amma yanzu rigar nan, inda kuskure zai faru na juya ta sa gaba a baya, ina zuwa zai ga to me faru kuma yau, me faru? Saboda ka ga ba haka tsarin ta yake ba. To mafi soyuwar tufa a wurinsa ba shine ya sanya mayafi ko wani abu. Abin da ya sha'awa shine kaya mai siffar riga, alkamis. Amma a zamanin su wannan ma yayi karanci ne ba. Wani lokaci sai wani da wani ke iya mallakar rigar. Akwai Ahlus suffa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi, irin su Salman al-Farisi, su Abu Zar al-Ghifari, su Abu Huraira, irin su Hanzala ibn Abi Amir, manya manyan sahabbai. Amma sun waye gari a masallacin sa cikin su ba wanda ya mallaki riga da wando. Wani iya da wando bai da riga, wani iya da riga bai da wando, wani yana da mayafi guda ɗaya, shi zai daura daga sama. Idan ma yi sujada, in bai rufe ba, al'aurarsa na bayyana. Saboda kuncin rayuwa, ana sallah yunwa sai ka ji mutum ya yanki jiki ya faɗi a cikin sahu ruf, sai a riƙa haƙula majanin, waɗannan ai ba lafiya ba, suna da aljanu kenan, ai aljani ya buge shi. Sai sun gidan da sallah, manzon Allah sai kalle sai ya ce ba hauka ba ne, yunwa ce, ba aljanu ba ne, yunwa ne. Ya ce law ta'lamuna ma lakum inda Allah la ahabbtum an tasdadu faqatan wa faqa. Ya ce musu wallahi da kun san matsayinku a wurin Allah akan wannan kuncin rayuwa da kuke ciki, da ku roki Allah ya kara muku talauci da kuma kuntata a rayuwa. Kowa a cikin yana son rufin asiri, amma falalan da ke cikin hadisan kuncin rayuwa idan aka yi haƙuri aka bi Allah sun fi na wadata. Ga hadisi da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce yadkhulu fuqara'ul janna qabla al-aghniya bi 500 sana. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ce hadisi ne mai kyau. Talakawa da suka bi Allah masu imani suna shiga aljanna gabanin mawadata da shekara 500. To duk rayuwar duniya ta kai shekara 500 din ne? Shi wannan mai kuɗin da zai shiga aljanna ne, talaka ke riga shiga da shekara 500. To shi sa wani lokaci idan Allah ya jarrabe mutum da kuncin rayuwa, kada ya duba ɓangare da ya na takura, ya duba kuma ɓangaren falala. Don ita rayuwar ba iya nan kadai ba ne, akwai wata rayuwa bayan wannan. Kuma babban rayuwa aka baka zaɓi da a baka duniya da a baka lahira, don Allah duk wani mai hankali wacce zai zaba? Lahira gaba. In dai duka biyu ba za su haɗu ba, in za su haɗu a haɗa maka, amma idan ba za su haɗu ba aka ce zaɓi ɗaya, nan ko can, wanne kake so? Can. An ba manzon Allah zaɓi ne ya ce lahira, bayan ba shi zaɓi ya ce lahira. Shi yasa da na shi ke cewa ma shabi'a alu Muhammadin yawmayn mutatabi'aini hatta qudida. Har manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, iyalansa ba su taɓa koshi na kwana 2 a jere ba. Ba a taɓa koshi a gidansa awa 20 48 a jere a ce an ci ba. Irin cin abincinsu na da, cin abinci na safe da dare ne, shi sai gance bil ghadati wal ashi. Amma mu yanzu akwai breakfast, Akwai lunch, akwai dinner, akwai na safe, akwai rana, akwai dare. Akwai ƙasar da na je a Afirka nan shekaru wajen 20 da yan kai da suka wuce, su sau biyar ake cin abinci.
Biyar.
Saboda tsabar ɗaure abin gindi ba, sau biyar suke ci. Muka yi sallah zuwa muka da aka ka abinci muka ci. Na ɗan yi azkar, na kan da bayi, na kwanta. Can ƙarfe 9 aka tashi a ci abinci. Na ce wanne ne? Aka ce na karya in ci abin na ɗazu aka ce na asuba. Na ce yayi. Ai ƙara ilimi yayi. Aka ƙara wani can bayan a za a ka abinci. Na ce shi ko sunan wannan da aka ce na rana. Na ce yayi. Bayan mun yi magariba na zauna masallaci na da sai ka ce ga abinci ban zo na ci ban ce shi kuma na menene? Aka ce abincin magariba ne. Na ce yayi. 11 na ya karo wani abinci, wani abincin dare. Sau biyar ake dafa abinci. Idan ci yayi yawa kuma akwai fitina. Ma mal abnu adam wa sharru min badanihi. Dan adam bai mallaki wata jaka ko akawun a duniya mai sharri kamar ciki ba. Ba ka da wata jaka ta sharri a duniya cikinka kamar cikinka. Allah ta'ala ya ciyar da mu halal. Don haka mafi soyuwar riga zuwa ga manzon sallallahu shine alkamis, shine tufa da ya fi so, shine alkamis, riga wanda za ka ga ga hannaye, ga wuya, ga gaba, ga baya. Malamai suka ce me dalilin da yasa yake son alkamis fiye da sauran tufa kamar na alrida da ake sanya kamar mayafi a lulluɓo? Suka ce akwai dalilai. Na farko, alkamis na da sauƙin sawa. Sanya riga ya fi sauƙi akan a ce an baka mayafi ka riƙa saman ka da shi, sai ka ɗaura shi ta nan ka dare shi. Shi sa aka je aikin hajji ko umra suke shan wahala. Wani sai ya sayi ɗan pin ya makale, a hakan ma sai an makala masa, zo da to makale ta nan. Wani akwai sai daga pin ɗin ma 15 a ciki, haka zai biye ta haɗawa nan ɗin, sai an nemi lalita ko an ɗaura, in ba haka ba zanin ya faɗi. To suka ce dalili na farko shine alkamis riga na da saukin sawa. Na biyu, na da saukin kwabewa. Kwabewa babu wahala, kawai sai ka haka ka cire ta. Sawan ba wahala, kwabewan ba wahala. A cikin minti ne sai ka saka riga da wando ka fita. Amma in aka baka zani ka daura da mayafi kai, wani sai min 30 ana ji yayi nan da gabe ba ya tsaya ya ce to baki ɗaya na zanin ya sauka, a sake nadewa, a nade, a nade, ya ce to fa kuma in yana sai ce yana da kafar baya, kafar ba ta buɗuwa, yana ƙoƙarin gyara na kasa kuma sai na saman ya faɗi, shi ma sai a ga an sa an nan nade, an nade. Riga da wando irin wannan ke yiwa ka saka ba tare da ka nade ba ka wuto cikin mutunci. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Na uku kuma shine yana da saukin jujjuyawa a ciki. Yadda kake jujjuyawa ka zauna a masallaci ne, ka tashi ka ci shingida, babu damuwa. Inda zani ka saka da mayafi, idan fa za a kwanta sai da dabara. Kowa sun yadda ake ainihin Mina in an je aikin haji. Kana son ka kwanta sai kana ta haka da kafa, kana mun makalewa, kana kwanta ka ce wani tashi, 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 gyara kwance ko ba gyara, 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 ba ka ke ba, gyara, gyara, ba ka sani ba. Kana cikin mota zaka ce gyara, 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 sai wani ya zo masu maka ce rufe, rufe, rufe. Ba sai an faɗa ba, kowa gane mai gani ba.
Na'am.
Wa sirri fi ma yusarru bihi. Duk haka ake yi. Amma in ka saka riga da wando yana da wahala ga yanzu tun da muka zo nan waye ce wani gyara? Amma ban da zani aka daura da wannan da tun ana ta gyara gyara, kana cewa da gyara sai ce kai ma gyara na ga baka kula ba, kai ma baka kula ba ne. So gyarawan ba shi kadai ba ne, kai ma sai ka gyara. To saboda waɗannan dalilai yasa fiyayyen halitta yake son riga, sauƙin sawa, sauƙin kwabewa, kuma cikin sauƙi sai ka ta jujjuyawa, al'aura ka ba ta bayyana. Amma inda zani ne, ko tsuguno ka je kan ka fito, sai ka ga abin ya zama aiki. Yasa ana shan wahala. Mafiya za ka ga ko abinci ake ci sai an ɓata shi. Zai ci abinci da riga, amma nan sai ka rasa na zanin ya za ka yi da shi. In ka zauna ka tsuguna, abin da baka so ka bayyana ya bayyana. Idan ka matsa kafar abincin ya yi nesa da kai, sai ka miƙa, kaga sai ga zaman aiki ne. To sai ga mutane sun tsuguna akan gwiwa su ana cin abinci haka a takuran ne, amma ya fi sauƙi. To shi yasa kamis na da saukin sawa. Kuma manzo Allah yana da ɗabi'a, duk abin da ya zama halal ne guda biyu, wanda kowanne sauƙi shi yake zaba. In dai halal ne, to idan ya zo zaba sai duba wanne ne ya fi sauƙi, ɗabi'arsa kenan. Shi yasa ba ustazanci ne da imani ba a ce ga halal biyu, ɗaya mai tsanani, ɗaya mai sauƙi, ka ce kai ko kuma manyan masu imani ne, mai tsananin za ka ɗauka. Ba a haka. In akwai sauƙi, sauƙi ake ɗauka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum Azizun alayhi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur. Addinin Allah ya ce yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Haka Allah ya faɗa. Wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj, millata abikum Ibrahim. So daga dukkan addini ka ɗauke shi sauƙi ne. Duk ustazancin ka shine idan aka ce abu biyu halal ne, duba wanda ya fi sauƙi, inda duk ɗaya ne a wurin Allah, duba sauƙi, shine musulunci. Don shi addini ya zo da sauƙaƙawa ne. Amma in ka ɗauki zafin ka ce kai kullum zafin kake so, ko da ku sauƙin halal ne, to a nan ba imani ba ne, sunansa zafin kai. Saboda mu riƙa bambance addini da zafin kai. Zafin kai fa shine ka tsananta wa kanka amma babu aya babu hadisi, to shine hot head kenan ko zafin kai. Akwai wani sahabi mai suna Abu Isra'il a zamanin manzon Allah sallallahu. Annabi ya zo sallar juma'a sai ya gaishe a hadisin Bukhari a waje. Annabi na khutba sai ya gaishe a cikin rana, ana zafin rana, kowa shiga inuwa, shi sai fita waje can ya je tsaya, rana za ta duka ko ba abin da yake na tsaye. Annabi tambaya me faru gare sahabbai, suka ce Abu Isra'ila ya zo shi yau, ya ce ba zai magana da kowa ba, ba zai zauna ba, kuma ba zai shiga inuwa ba, kuma yana azumi. Manzo Allah ya ce a ce masa ya yi magana, ya shiga inuwa, sannan ya zauna, azuminsa kuma ya ci gaba da yinsa. Abu huɗu yake, ukun duka ba daidai ba ne a addini. Sai annabi ya ce ba su ƙwaya ɗaya ne addini, azumi, ci gaba da azumin ka da nafila, babu damuwa. To wannan fa shine addini. Amma duk inda aka samu yan uwa matasa ba karatu, muna ɗauka zafin kai imani ne. Shi zafin kan da yake da imani shine in annabi ya ce a yi sai a yi. Amma duk abin da annabi bai faɗa ba, Allah bai faɗa ba, to idan kai shi ba addini ce ba. Shi addini da dalili ake yi. Amma mu mun ɗauka irin musamman irin wannan zafin kan ana secondary school an fi yin sa ko a jami'a, sai mutum ya takura kansa yana ga me, yana ga addini yake yi. Akwai time da sahabbai suke azumin wisal. Azumin wisal ana buɗe baki da magariba, sai mutum ce ba zai da buɗe baki da magariba ba sai bayan isha. Wani kuma sai ya ce zai haɗa azumin zuwa asuba. Annabi ya ce ku daina, a yi tazarce. Shine in kai buɗe baki suhur yau a dare, gobe ba buɗe baki sai jibi tukuna buɗe bakin sai ka haɗa. Annabi ya ce wa ya ce ku yi haka? Ya ce ku daina. Kaga su suna takura kansu ne, ya ce ba addini ba ne. Shi yasa a sunna aka ce ana rana na faɗuwa ka gaggauta buɗe baki, kana ma gaggauta ka fi falala da lada akan wanda ya jinkirta. Duka mai dan addini ya sauwaka maka. To da Allah jama'a mu gane addini daban, zafin kan da babu dalili daban. Shi zafin kai babu lada, sai dai cutar da kai ya cutar da addini. Amma addini za ka yi, Allah ya ce, annabi ya ce, magabata sun fahimci kaza, shine kayi addini. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin.
حدثنا علي بن حجر قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن ابن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Wannan hadisi daga Ali ibn Hujr قال حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت تتي كان أحب الثياب، mafi soyuwar tufafi, ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi, shine alkamis, tufafi da ke da siffar riga, da ke da hannun sanyawa da wuya da gaba da baya. حدثنا زياد بن أيوب البغدادي قال حدثنا أبو جميلة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه القميص. Wannan hadisi shi ma daga Ummu Salma, Allah ya kara mata da tace kana ya kasance ahabbu thiyabi, mafi soyuwan tufafi, mafi soyuwan sutura, ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah tsira da miji tabbata gare shi, yalbasu, wanda yake sanyawa, alkamis, shine ya sanya riga. Yana sha'awar sanya riga. Kaga shirt sunanta riga, jallabiya sunanta riga, jamfa sunanta riga. Dukkan su tufafin da take da hannu da ake sanyawa cikin sauƙi, wuya da ake sanyawa cikin sauƙi, da gaba da baya, wannan shi ake kiransa da suna riga. To a cikinsa kuma kamar za mu karanta gaba kala kala ne. Akwai wanda za a kira ta a matsayin jubba ce, akwai jallabiya, duk waɗannan akwai su.
To sai mun zo gaba gaba za mu magana, ma dukkaninsu sunansa su da yake gamamme, general name nasu, ana ce musu alkamis. Shine suna gamamme. A cikin an ce riga, sai a ce wata irin riga? A jamfa ce, a jallabiya ce, a t-shirt ne. Kaga ma sai a ce mai dogon hannu ko mai gajeren hannu. Kaga duk wannan ma sai an yi bayani, amma sunan su gamamme sai a ce riga. Kuma sai mu gode Allah, bil hakika irin kayanmu da muke sanyawa a Najeriya, a garuruwan musulmai, malamai da dama suna yaba cewa kaya ne masu kamala, ko ina ka da suna burgewa. Akwai Sheikh Abdulrazak bin Abdul Muhsin Al-Abbad hafizahullah, professor ne na aqida a jami'ar musulunci da ke Madina inda na karanta a baya. Yana magana lokacin na darasi, sai ke cewa daga cikin abin da ke burge shi shine kayan da 'yan Najeriya suke sawa kaya ne na kamala, saboda yawanci ɗinkin mu ɗinki ne na kamala. Za ka ga ko al'ada ce, ai wata ta fi wata kyau, wata al'adar akwai tsafta, wata kuma akwai kazanta a ciki. Ko da ka yi kara ba ka aibata al'adar wani ba, kai ka san al'adar ba ta dace ba. Ko da al'ada ne na auratayya, al'ada ne na zamantakewa, akwai fa al'adun da ake ba da aron mace, in an yi tafiya sai wane tura mata sojan wane, wane tura mata sojan wane. Yanzu da Allah jama'a, ko ba addini wannan ba dan wake ba ne? Ko ba addini ai abun bai yi ba. In kai magana sai ce maka al'ada ne misali. Wasu ba su a silent ba ko? Liman hada? In akwai tambaya rubuta ko? Na'am. Za ka duk kayan da manzo Allah yake sa ko da ke baba ne ko? Eh, to bari ma kara, bismillah. Bismillah, na juya ne daga farin gashi din sai daga ko dan girmamawa ba za a wuce ba. Bismillah da ci. Bismillah. Eh, muna zuwa a kai. Yanzu aka fara babi. Ana yanzu muka fara babi da muna magana a kan riga. Kafin mu kammala babin za mu yi magana. Amma da da muka bayani akan tsawon wandon mumini a nan mun dan kira wannan kaɗan. Insha Allah ta'ala. Kuma yana daga cikin yaba al'adar mu da shi shek din yayi na kaya, ya ce suturar mu in ka duba rigar da wandon duka kaya ne na kamala. Ko da mutum ya ganka yana ta kallo sabon abu ne, in an ganka ya san akwai kamala a ciki. Ka saka jamfa, ka saka wando ka fita, akwai kamala. Ka saka gare, ka saka jamfa, ka saka wando, akwai kamala. In ma kaya ne da za a saka na kasaita, duk wanda ya gaggare da ya ciki da wando akwai kamala. Ba fa na ce sunna ba, saboda ban ga hadisin da ya ce gara sunna ba ne. Muna maganan kamala, irin siffa ta mutunci. Shine duk wanda ya ga kaya, idan ka saka irin kayan zai san akwai siffa ta mutunci tare da kai. Akwai al'adar kuma da kayan za ka ga babu siffar mutunci a ciki. Wasu misalan al'adar ba na kawowa saboda kazantar ta yawa, bai ma dace ambata ba. Kowa dai tuna wasu al'adun ya ga wasu abubuwa da ake samu. قال هكذا قال زياد بن أيوب في حديث عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة، وهكذا روى غير واحد عن أبي تميلة مثل رواية زياد بن أيوب، وأبو تميلة يزيد في هذا الحديث عن أمه وهو أصح. Akwai misalin irin wannan hadisi daga Ziyad bin Ayyub a cikin hadisinsa daga Abdullahi bin Buraida daga mamarsa daga Ummu Salma, wanda an samu daga wajen fiye da mutum ɗaya. Daga Abu Tumaila akwai hanya ta irin wannan isnadi din. Wannan isnadin da ya kawo daga baya bai kawo matanin hadisin ba, shine hanyar hadisin mafi inganci bayan hadisi na farko a babi. Shine cewa dai ala ayi halin hadisan sun inganta cewa mutum ya saka riga, manzon Allah wannan ya fi so a kayansa, sanya riga. حدثنا عبد الله بن محمد بن الحجاج قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الرسغ. Wannan hadisi daga Asma bintu Yazid qalat, tace kana ya kasance kummu qamisi Rasulillah, kamar a ce hannun rigar manzon Allah, kummu shine nan daga kafada abin da ya gangaro ya kasa a hannu dama da hagu, ila rusuki zuwa ga rusuk ne. Rusuk shine nan wrist ɗin mutum na hannu nan, wato gabar hannu daga tafin hannu zuwa wajen da ake wankewa gabanin fara alwala, ɗan wannan gaba.
Hannun rigarsa na kawowa nan. Ala ayyi halin, wannan hadisi isnadin sa bai inganta ba. Iya cikin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Athar Sayya fi Umma na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, hadisi ne 3457, cewa hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, cewa anan yake tsayawa. Me yasa aka ce anan yake tsayawa? Malamai suka ce saboda da al'ada akwai masu suturar da yake wuce hannu, har hannun ya buya a ciki. A Laraba suna da wani ɗabi'a, a saka riga hannunta ma baka gani, sai sauka kasa hannun riga kamar wando. Idan za a yi aiki da hannun sai an yi ta ja, an ja, an ja, sai a buɗe, sai a karɓi abu. Ko yasa aka ce rigarsa a nan take tsaya, baya yarda hannun ya buya. Ai ka ga ya kamala, ba sanyi ba komai, ka sako hannun rigar ka ya sauka kasa, tsawonsa kamar tsawon wandon ka a kasa, ya yi ma'ana. Amma kaga kamala shine kada hannun ya wuce nan, duk tsananin sa kenan, in yayi tsawo ya zo ya tsaya a nan wurin. Amma aka ce ya ɓoye tafin hannu, to ai bai yi ma'ana ba. Ko da gaye ne za a samu kazanta a ciki. So da haka ala ayi halin wannan shi sa aka kawo wannan, amma hadisi wannan yana da rauni, tare da cewa kuma ma'anarsa tana da kyau. Akwai kuma hadisan da ke tabbatar da cewa ba a samu hannun rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wuce wannan tafi, yana wuce wannan gwiwar hannun ba. Ba a samu cewa yana wuce haka ba. Mafhum? Tayyib. Wannan ar-rusukh shine nan. Rusukh bisi a Larabci ana kiransa bisad, bisad. A ce ila rusukh ko kuma ila rusukh, ko sadun a matsayin sinun ko sinun, duk ya tabbata. Ma'anan kalmar da shine zuwa ga iya gwiwan tafin hannu, duk ya tabbata a Larabci. Su da kalmar rusukh bisad ko bisin duka ma'anan ɗaya ne. Mafhum? Tayyib. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قريش عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة لنبايعه، وإن قميصه لمطلق، أو قال زر قميصه مطلق. قال: فأدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. Wannan hadisi daga Abu Ammar al-Husayn ibn Quraysh قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قريش عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na zo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, fi rahatin, a cikin mutanensa. An ce rahat shine adadi daga uku zuwa tara. Jama'ar da suka kai uku zuwa tara sai a ce rahatun. Wa kana fil madinati tis'atu rahati, kaga ya zo a Qur'ani. To mafiya yawa shi yasa aka ce tis'atu rahati, kaman kissar cikin Annabi Salih. So duk mutanen da adadin su yake daga uku zuwa tara a Larabci sai a ce ar-rahatu. Mafhum? To na samu manzon sallallahu alaihi cikin jama'arsa wanda adadin su bai wuce uku zuwa tara ba. Min Muzainatin lunibayi'uhu, daga cikin mutanen Muzaina, don mu masa mubaya'a. Muzaina kuma na daga cikin kabila ne. Linubayi'uhu, don mu masa mubaya'a, mu yi paying allegiance to him. Shi ne da ake zuwa a yi mubaya'a. Yawancin za a yi masa mubaya'a, idan maza ne yana ɗora hannu ɗaya, a ɗora hannu akan ɗaya, shi ne an yi wa manzon Allah mubaya'a. To duk wanda ya shiga musulunci sai ya zo wajen, sai masa mubaya'a akan zai masa biyayya cikin duk abin da ya umarni ko ya hani. To su sun zo ne, in ji shi Kurra, don daga ɗansa ne ya rawaito daga babansa. To don su masa mubaya'a, wa inna qamisahu la mutlaq, sai zama rigarsa tana buɗe, tana buɗe. Wato buɗewa shine kamar yanzu haka wannan rigar idan na balle button ɗinta haka, to haka ya ɗan buɗe button ɗin rigarsa, wato rigar tana buɗe, saman bai rufe shi ba. Mafhum? Tayyib. Ko yanayin zafi yana isa ka ɗan buɗe ka sha iska, musamman zamanin su babu fanka balle a yi AC. Ka kuma duba irin zafin da ke cikin sahara. Ka je aikin haji kawai daga ka shiga rana ko a umra ya kake ji? Allah Allah kake ka koma ɗaki ka ɗan sanyi ko ka shiga masallaci. Zafin za ka kaji sai da ka san wuta ake kurawa. To shi sa lokaci yanayin zafi yakan iya sa su ɗan buɗe riga, sai ce rigarsa na buɗe tana saki kenan. Aw qala zirru qamisihi mutlaq, ko kuma ya ce kaman wuyar rigarsa nan na buɗe, ya buɗe shi haka. Kana ya ce fa adkhaltu yadi fi jaybi qamisi, Sai mu taɓa zoben annabtan sannan wanda makaranta a baya, mislu birril hajara. Ya ce sai na saka ni, wato wayo ne, tun da ya zo mu baya a bari ya tabbatar shi ne annabin ko ba shi ne, saboda ya san akwai annabin gaskiya, akwai annabin cuwa-cuwa. To taɓa wannan sai gane a to wannan original annabin ne wanda nake neman ne. Shi kuma fiye halitta yana da saukin hali, yana da saukin hali. Duk saukin hali ba za ka yi koyi da shi ko ya kai. Yanzu kai ne kana shugaba ko ciya maka karamar hukuma, har kawai kana fada wani zai sa hannu a jikin kai yana taɓa shi, ba za ka doke shi ba? Ko ba ka taɓa shi ba, wannan gefe don neman gindin zama za ka ga haka wai sa ka wai ba ka izini ba ko permission. To amma fiyayyen halitta shi saukin halinsa yana da yawa. Abinda kake zaton ba za a yi ba za a masa, amma sai ya yi dariya. Akwai abu koyi, duk ƙoƙarin ka sai dai ka koyi abin da za ka iya, amma ba za ka yi kamar sa ba. Don ko su akwai sun gagara zama kamar sa yadda suke buƙata. Don kaga abin da ya gagari sahabbai su yi shi daga A to Z, kaga sai dai a yi ƙoƙarin koyi. To ƙoƙarin koyi da shi don wajibi ne. Iya da saukin hali. Kauyawa sukan zo su masu abu ma na tashin hankali, amma sai hankalin sai kwanta. Wani lokaci sahabbai ran su ya ɓaci, za su yi faɗa, ya ce ku rabu da su. Ku duba hadisin Muslim, wanda iya zaune a masallaci, balaraben kauye ya shigo, ba musulmi ba ne, ya kwaɓe al'aurarsa kawai fara fitsari a cikin masallaci. Yanzu kaddare da muke nan haka kawai wani ba musulmi ya shigo masallacin nan, kawai ya buɗe al'aura yana fitsari a tsaye, ba wanda zai tsaya shawartar shugabannin masallaci. Sahabbai ran sai ɓaci suka za su likita masa duka ne, ya ce ku rabu da shi, ku bari ya gama fitsarinsa. Fitsarin ma ba a tsaye da shi ba, ba wai kar ku da ke shi ba, ku bari yayi ya gaba. Ya tsaye da su, suka bari ya yi fitsarinsa ya kammala komai. A tambaye shi ya gama, aka tambaya ya ce ya gama, da ya ce to ku ce ya matso kusa. Ya zo aka ba shi waje na mutunci, aka ce zauna, ya zauna. Ka san nan wani wuri ne? Ya ce ban sani ba. Ya ce nan wuri ne na masallaci, ba a komai a cikinsa sai sallah da karatun Qur'ani da kaza da kaza, abin da ya kama da wannan. Annabi ya ƙwace shi, ko ba a ce je ka wanke ba, sai annabi ya ce wa sahabbansa ku je ku wanke, tunda shi bai sani ba, ku ba shi uzuri. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'u da sanyin halin ya sa mutumin har ya fita ya dawo ya ce Allahumma arhamni ma'a Muhammad.
Allahu Akbar.
Ya ce ya Allah, da ni da Muhammadu kamar rahama, bayan ni da shi Allah kar kai wa kowa rahama duk duniya. Annabi ya ce a ai mu biyu ta mana yawa, rahamar Allah da girma ka kara. Ya ce mu biyu mun isa, annabi ba za ka. To shi kaga ba kawai bai sa babarsa ba, bai sa abbansa ba, babu ruwansa, bare ƴaƴansa ko matansa, babu ruwansa. Saboda mai? Saboda kyawawan ɗabi'un manzon sa. Shi fa ɗabi'unsa daga ƙarshen mutum ya musulunta. Ɗabi'unsa sukan sa mutum ya ɗauko makami don ya halaka shi. Idan ya zo ya ga ɗabi'un a wurin, sai ya gano yana kuka, yana tuba, kuma yana shiga musulunci. Shi yasa taushin hali yana da kyau, yana da matuƙar kyau. Tare da al'ummar mai ta lalace da yawa. Wani lokaci da aka ga saukin halin kuma sai ga ana abusing ɗinsa ya yi yawa. Sai ga to yana da mafiyan halitta halinsa iya da taushi. Allah ta'ala ya ba wa dukkan wani musulmi ikon koyi da shi. Za ka ya ce sai ya taɓa wannan alkhatam ɗin, ya taɓa zobe da ke bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take. So sai ya tabbatar da cewa annabin gaskiya ne, sai masa mubaya. Muhallu shahid dai shine ya saka riga, rigar har ana iya buɗe wuyanta. Shine kaga kamar mu yanzu cikin sauƙi sai a sa hoton cikin sauƙi, sai ka manna shi ko ka buɗe. Da irin wannan ma wahala yake, sai dai a saka mai anini, za ka yi ta ƙoƙarin shigo da shi ta rami kana ta fama. To duk abu ne na ci gaba, har aka samu zip, sai ka ga wani abu an ja zip an rufe shi. Duk da waɗannan babu su. Da idan za a samu zip ɗin ma ƙato ne za a yi shi fari a bambanta shi, kana ganin sa dara dara a ƙirji. Duk shine wayewa. To haka zamani ke tafiya, kowane zamani da irinsa. Wanda yake na ci ana iya an buɗe riga a sha iska, amma abin da ya tabbata kuma shine al'auran namiji daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa. Sai dai wasu malamai suka ce a babin darura ɗan sama da gwiwa kaɗan an yi hanzari, saboda hadisin Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, wanda Imam Bukhari ya istinbatin hukuncin da Sayyidina Uthman ya zo shi da Annabi ya shigowansa sai ya rufe cinyarsa, amma da Sayyidina Abubakar da Umar suka shigo bai rufe ba.
Nana Aisha ke tambayan sa, Abubakar ya shigo ka dan buɗe cinya, Sayyidina Umar ya shigo ka dan buɗe, amma Sayyidina Usman ya shigo aka rufe. Sai ce ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ma ke ji kunyar sa ba. Sayyidina Usman yana da sanyin hali, mala'iku ma suna jin kunyar sa. Wato imani ba geji geji ne. Wai mala'ika ne ke jin kunyar mutum. Mala'iku suna jin kunyar Sayyidina Usman. Allah ta'ala ya samu a damshin su. Wannan su ne asalin waliyan farko. Sai mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, sai Allah kai mu sati mai zuwa sai mu kammala babin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, Allah ya kara mana imani da takawa da ikhlasi, amin. Allah ya saka da mafificin alkhairi, amin. Malam, don Allah ina buƙatar addu'o'i game da promotion exam da nake fuskanta Juma'a mai zuwa, kuma akwai ƙalubale gare mu musulmai. Don Allah malam, inda hali a taimaka mana da addu'a. Dan uwa ne yake da exam na promotion yake neman addu'a. Allah ta'ala ya ba ku nasara gaba ɗaya. Yan uwanmu da suke ƙoƙarin tashi su yi kiyamul layl, don Allah ya taimaka musu a cikin addu'a. Allah ta'ala ya ba su nasara. Na'am. Wannan ita ma tambaya ne akan zakka. Ina ga na sha amsawa. Gidan da ake haya yake tambaya akwai zakka a kai ko babu. Gidan da ake haya babu zakka a kansa, amma dukiyar da ake karɓa na haya akwai zakka a kanta. Gidan da ake saya a sayar, wannan akwai zakka a kai. Duk dukiyar saya da sayarwa tana da zakka, amma na haya babu zakka, sai dai kuɗin haya din akwai zakka a kansa, amma siffa biyu. Idan sai an yi shekara a gidan ake biyan kuɗin haya, to kana karɓa, to sai ka cire zakka idan ya kai nisabin zakka. In kuma a lokacin shiga ake biyan haya, sai aka baka a satin da aka shiga, to a nan babu zakka take, sai dai in ka ajiye kuɗin ya kai shekara guda, to sai ka cire zakka. So da haka kayan kala biyu ne. Akwai wanda sai ka mora ka biya, to shi daga an karɓa a ƙarshen shekara sai a cire zakka. Akwai kuma wanda ba a cira, ba a shiga sai an biya, to a nan kuma ba a cire zakka har sai kuɗin ya shekara. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Malam, matasa ne da dama daga Bauchi sun ce a isar maka da saƙon fatan alheri tare da masu sauraro, kuma suna fatan a kai musu ziyara idan aka samu lokaci. Daga Muhammad Amin Bauchi. Ina shiga Bauchi in fita, sai dai ina ji ko kana da ban yi wa'azi ba ne, amma ina shiga Bauchi na fita aiko. Ina ga bai wuce sati 2 ma ai na shiga Bauchi. To sai dai shiga ziyara daban da shiga wa'azi. To ina ji wayo kake so ka mun kenan, ka ce wancan ziyara ce, na shiga na yi ta'aziyya, na yi gaisuwa, na tafi. To Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ta'ala ya cika magabatanmu, Allah ta'ala ya cika iyayenmu, Allah ta'ala ya cika iyayenmu. Lokaci ya kure rabuwa, ana ta karo tambayoyi, na amsa su a taƙaice kuma ta karo ba. Allah ta'ala ya cika magabatanmu gaba ɗaya. Wannan iya tambaya akan masu zama a inuwa ranar Juma'a su ki shigowa su yi sallah a rana saboda zafi. Idan suna da rashin lafiya da cuta ta hana su shiga rana, wannan magana mafi inganci ya halatta su shiga inuwa ko da sahu bai zo ba, amma in za su dage su zo da wuri su shiga masallaci kuma shi ya fi dacewa. Amma ga wanda kawai zafin rana ne, lafiyar su kalau, wannan baya halatta a yanke sahu. Sahu yana addu'a yana cewa ya Allah, duk wanda ya sadar da ni ka sadar da shi ga rahama, duk wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi daga rahama. So yasa in kana so ya maka addu'ar saduwa da rahamar Allah duniya da lahira, to sai ka dage ka tabbatar da cewa kana sadar da sahu ko da a ranar Juma'a ne, ba a riƙa yin sahu gutsul gutsul a gindin bishiyoyi a nesa ba. To wannan rubutun ban gane ba, kamar bokon sai aka ƙarfin nawa. Tambayar ta gagara karantuwa. Kuma duba ita takardar da aka yi tambaya yanzu ne ma yanzu akwai da Allah mutunta tambayar addini akan wannan takardar. Gudun ba ko? A ji shi da ji. Sai ka tuna wanda ake cikon biro ne kare.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah ya saka.